أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد وبعد. Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraron mu a wannan shiri na Azumin Ku Lafiyar Ku daga wannan tasha ta Africa TV 3 mai albarka a wannan watan Ramadan mai albarka, rana ta 28. Muna muku barka da wannan lokaci, sannan ku da zuwa. Kuma muna bitar abubuwan da muka yi bayani a cikin satuttukan da suka wuce na azumi. A yau rana ta 28 za mu ɗora a kai. Mun yi magana akan hawan jini da ciwon suga, sannan kuma mun yi magana akan ulcer. Za mu karasa na hawan jini insha Allahu, sai mu so mu yi magana akan abin da ya sawaka kamun a lokaci ya ƙure. Shi hawan jini, kamar yadda muka yi magana, abubuwa ne da yawa suke kawo shi. Akwai gado, akwai watakila yanayin rayuwa da sauransu. Mun yi maganan cewa idan mutum yana motsa jiki, to yawan hawan jinin shi zai samu ya sauƙi. So ana buƙatar lokacin Ramadan mutum ya dage da sallar da ake da sallar tarawi, ya raka'a ko 10 ko 20 ko abin da ya sawwaka. To insha Allah wannan zai taimaka wajen control na hawan jinin shi har ma da ciwon suga din. To sannan kuma ana buƙatar cewa idan mutum yana shan maganin hawan jini, kamar yadda muka ce je samu likitansa, akwai buƙatar watakila a rage maganin, saboda gaskiya lokacin azumi kowa ya riga ya imani ya ƙaru da sauransu. Saboda haka ba ana buƙatar a yi ta shan magani ba ne da sauransu. To idan aka samu wannan, insha Allahu za a samu watakila ci gaba na control ɗin hawan jini ɗin nashi. Sannan ana buƙatar mutum ya rage gishiri, kamar yadda ake magana ko da dama can kamun azumi masu ciwon hawan jini akan ce su yi baya baya da gishiri. To idan mutum ya baya baya da gishiri, za a ga control ɗin hawan jinin shi ya gyaru. To bayan wannan sai issue ɗin mata wanda suke da ciki. Kamar yadda ne magana, ita mace dama in ta samu ciki tana kuma da hawan jini, to nau'in maganin ma take sha akan canza shi. To watakila su yanayin suna mata da sauransu, duk ciki ya zo a waɗansu su yakan zo da haɗarin jini ya hau. To su ma idan watan azumi ya zo suka ji tsoron galabaitar su su kansu ko yaron da yake cikin cikinsu, to ina ganin suna buƙatar su nemi bayani a gurin likitoci, a gaya musu watakila fa'ida ko kuma watakila rashin fa'idan ci gaba da azumi in aka bincike su a gaya yanayin lafiyar tasu take. To bayan wannan ina ga sai mu shiga abu na gaba wanda watakila yake da alaka da azumi ƙwarai da gaske. Mun yi magana akan ulcer. Yawancin mutane sai su fake, ai ina da ulcer, ba zan iya azumi ba, an yi fatawa an ce sai kana da lafiya da sauransu, ba na iya zama. Ma maganar da na shine cewa yawancin masu ulcer zaka ga cewa suna da ƙoshin lafiya, suna da ƙiba, amma sai su ce su ulcer za ta hana su yin azumi. To menene dalilin da ya sa? Na kawo dalilai da yawa cewa akwai ulcer, ainihin ulcer wanda shi tana nufin fata ta ɗaye. Fatan nan ko a wajen jiki ne, ko cikin baki ne, ko a cikin tumbi fatan ta ɗaye, duk ulcer ake kiransa. To shi wannan ulcer ko menene ya kawo ta, shi idan aka sha maganin ulcer sati 2, sati 3 zuwa sati 6 za ta warke tas, ba wani abu. Amma sai ga mutum shekara 2, shekara 3 yana da ulcer. To akwai waɗansu nau'in cututtuka da ake kiransu non-ulcer dyspepsias, wanda su suna nan suna watakila kawo abu da ya alaka da ulcer. Saboda shi a ɗan adam a ɗabi'a mu da an ce akwai ciwo a ƙirji sai a ce ulcer ce. Wani lokaci kuma a ce ulcer nan a gidan biki za a gaya mutum ulcer, shikenan sai ya ɗauka ai ulcer yake da shi, shi ba zai azumi ba, shi waye gaza kaza da sauransu. To menene non ulcer dyspepsia wanda ya kamata dole mu sani? Ita dai ciwon ulcer likitoci ya kamata su bayyana cewa ulcer ce. Idan aka yi musu bayani za su tunani, in ta kama su sa wa mutum roba ta baki su duba cikin tumbinsa su ga ulcer din. To amma nan gurin zan yi challenging mutane wanda suke sauraron wannan shiri. Cikin mutane 10 da aka tura suka je suka yi wannan test aka zira a bakin su aka ce ana neman ulcer, za a ga cewa ba za a samu kashi 2 cikin 10 nan wanda suke da ainihin ulcer da likita ya ganta a gurin ba. Sai dai a kawo wani abu kawai a ce gastritis ko da abu. Gastritis ba ulcer ba ne. Gastritis kowa zai iya samun gastritis. Saboda haka wannan ba wani magana abin nan ba ne. So yawanci ulcer ba ulcer ba ne, wani matsala ne take zuwa sai mutane su fake da ulcer sai a ce gashi kaza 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 kaza. To menene suke kawo non ulcer dyspepsia ɗin nan? Kamar yadda ne bayani, in dai ulcer ne babu laifi, wannan an samu hurumi abin nan tun da kamin ta warke dole a riƙa cin abinci, dole a riƙa shan ruwa da sauransu, a kiyaye yaji da sauransu. To shikenan babu laifi, sai a ci gaba saboda rayuwa ta ci gaba, jiki ya samu maslaha. To amma idan ba ulcer ba ne sai a koma nau'in abin da ake kiransu non ulcer dyspepsia. To masu sauraron mu, sai dai in mun zo a shirin gobe sai mu duba non ulcer dyspepsias insha Allah mu karasa bayanin. A nan za mu ja wannan labule sai in Allah ya kai mu gobe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.